بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حديثنا باب من أقسم على أخيه ليفطر في التطوع ولم ير عليه قضاء إذا كان أوفق له. Wato wannan yana bayani akan wanda ya rantse wa ɗan uwansa sai ya karya azuminsa, kuma ya biye masa ya karya azumin nasa, to ba zai rama ba. To amma wannan yana da buƙatar ƙarin bayani, domin su mazhaba ta Imamu na Maliki akwai abubuwan da idan aka shiga ba a bari. Azumi yana ciki, sallah tana ciki, ɗawafi yana ciki, itikafi yana ciki, bin liman yana ciki. Wa'annan ababe ababe ne guda bakwai a mazhaba ta Imamu na Maliki, idan mutum ya soma to ba zai bari ba. Abin da ke hujjar imami shine wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata aikinku. Amma idan ya zamanto kamar yadda ya zo wajen Abu Darda'i da ɗan uwansa Salmanul Farisi, to wannan an yadda ba sai an rama ba. Kamar misali, mutum ne yana azumi na nafila, to sai ya samu rashin lafiya, ya ce ba zai sha ba, aka matsa sai ya sha ruwa. To idan ya karya azumi saboda wannan dalilin, to su ma malamai na mazhaba ta Imamu na Maliki sun yadda cewa ba sai ya rama ba. Wannan shine bayanin da nake so in ƙara a wannan hadisi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا جعفر بن عون حدثنا أبو العميس عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء مبتذلة، فقال لها: ما شأنك؟ قالت: أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال: كل. قال: فإني صائم. قال: ما أنا بآكل حتى تأكل. قال: فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم. قال: نم. فنام، ثم ذهب يقوم فقال: نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان: قم الآن. فصليا. فقال له سلمان: إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فإن النبي صلى الله عليه وسلم فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق سلمان. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زنتدمو. حدثنا جعفر بن عون، جعفر بن عون يا زنتدمو. حدثنا أبو العميس، أبو العميس يا زنتدمو، عن عون يا كربو دغ عون دان أبي جحيفة، عن أبيه يا كربو دغ بابنسا. قال يتي آخر النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya yi ‘yan uwantaka, ma'ana ya ƙulla ‘yan uwantaka. Na ɗan abin nan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ƙulla ‘yan uwantaka baina Salman, tsakanin Salman wa Abu Darda'i da Abu Darda'i. Fazara Salmanu Abu Darda'i, sai Salmanu ya ziyarci ɗan uwansa Abu Darda'i. Fara'a Ummar Darda'i, sai ya ga matarsa, ma'ana shi Salmanu ya ga matarsa, mata Abu Darda'i, mubtadilatan, ba ta kula da kanta. To a nan kamar yadda na tuna mana cewa sirar manzon Allah sallama ta tabbatar da cewa manzon Allah ya shirya yan uwantaka tsakanin sahabbai ya junansu sau biyu. Akwai wacce aka kulla tun ana Makka, akwai wacce suke sai da aka je Madina tsakanin Muhajiruna da Ansar aka kulla ta. Yan uwantaka wannan kamar bidaya ce manzan Allah ya nuna. Abinda ke manufar manzan Allah sallama wannan koyarwa ta haɗa duniya, saboda wannan shine abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cewa innamal mu'minuna ikhwa, muminai duk inda suke a duniya su ɗauka ‘yan uwan juna ne. Duk inda muminai suke ‘yan uwan juna ne. Idan ba su fahimci haka ba, to sun samu kuskuren fahimta kuma sun samu sarmandauna. Abin da ya sa da za ka ba shayau ko ranau ko ciwaki duk kuɗin duniyan nan ya yi alwallahi sallah ba zai yi ba. In dai annan ne na sosai, wallahi ba zai ma sallah ba. Haka nan ba Yahude asal na asali, wallahi ko me za ka bashi ba zai sallah ba. Haka nan ba ma abin nan mishau shi ma ba zai sallah ba. Wannan kawai in ka ɗauka sai ya baka cewa addinin nan ba wasa ya kafa shi ba. Kuma duk yanzu idan ka tara hankalinka ka ɗauko dalilin rigima tsakanin wane da wane, duk sai ka ga kamar babu Allah da annabi a ciki. Amma kila wannan magana ba ta fito, Malam Abdulkadir. Na'am, abin da yasa na faɗi wannan, mu dai 'yan ɗariƙar Tijaniya ba a taɓa yi mana training na sekon ɗaya a kan muƙi wanda baya ɗariƙa ba. Ba a taɓa yi mana training na sekon ɗaya ba a kan mummuna zato da wanda baya ɗariƙar Tijaniya. Ba a taɓa yi mana training na sekon ɗaya ba a kan mu ɗauka wanda baya ɗariƙar Tijaniya ba zai sadu da rahamar Allah ba.
Mu dai a Tijaniya, to amma saura su suka sani. Amma wannan na ba da bina'i ne, gini ne akan wannan. Saboda haka akwai buƙatar musulmi a yau mu yi wa kanmu karatun tanatsu, mu haɗa kanmu, mu ɗauki kanmu ‘yan uwan juna. Idan ba haka ba, waje zai zo ya ƙure ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko, kafirai su gama fahimtar haka sosai, su haɗa kansu su. Wannan idan na ce su haɗa kansu su, to an san abin da zai faru baya da kyau. Ko kuma mutum ya tafi a wannan rigimar marar asali, ya faɗi abin da da shi ne Allah zai kama shi, ya je ya sadu da Allah cikin fushin Allah. Wannan shi ne abin da ya kamata mu yi wa kanmu karatun tanasu. Addinin nan ba kai ake yi wa ba, ba ni ake yi wa ba. Ba a neman lamuncewa ka, ba a neman lamuncewa ta. Fahimta wannan ba wanda zai ce, ba wanda zai nuna fahimtarsa. To a nan dai abin da nake so in faɗa a gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi ya so ma wannan yan uwantaka ce dan ya nuna cewa abin da yake da muhimmanci a rayuwar duniya yan uwantaka. Kuma duk tsari na yan uwantaka da ake da shi, babu yan uwantaka mai danko, mai kirki, mai amfani duniya da lahira irin yan uwantaka ta addini. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. To kuma ranar tashin kiyama kaga fala an sawa bainahum, babu magana dangane babana ko babata ko kanena ko waye, duk wannan babu. Yan uwantaka ta addini dai ita ce muhimmiya. To kuma a yau ita aka sa gaba, ana son a yi mata kaca-kaca. To ya kamata mu musulmi mu yi wa kanmu alam na sharaha. Me za mu yi wa kanmu alam na sharaha? Mu tafi tare akan abin da muka yi ittifaki a kansa. Abin da ba mu yi ittifaki ba, mu yi wa junanmu rangwame a kansa. Ni ina ganin in aka yi haka, to za a zama an bi hanya mai ɓillewa. Na taɓa tuna mana cewa Allah a cikin Alƙur'ani babu inda ya ce musulmi ku haɗa kai, saboda ba a bar musulmi ba sai da aka haɗa kansu. Amma kullum abin da musulunci yake kira, kada ku raba kanku, kada ku raba kanku ta ɓangaren kowa ya ce ra'ayinsa ko fahimtarsa ita ce daidai, ta wani ba daidai ba ce. Kuma kowane mu ya san la ijtihada ba'da nassi. In dai aka ce a buga nassi, to babu ijtihadi, babu nuna fahimta. To wannan Abu Darda'i da Salmanul Farisi, manzo Allah ya hada yan uwantaka ne saboda ya ba da bidaya ta cewa musulmi abu ɗaya ne, innamal mu'minuna ikhwatun. Kamar gaya wa Allah aka ce to Allah ai akan samu kace na ce a zamantakewa, ya ce fa aslihu baina akhawaykum. In an samu ma wata matsala, to a tsaya a gyara, ba shi kenan ba. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Me Allah ya ce? Wasbiru. Duk dai ba magana za a samu tsakanin wane da wane ba an samu rashin shiri ba. To Allah cewa a zo a shirya, a zo a gyara, ba a yi ta tafiya a karkace ba. Allah Ubangiji ya mana jagora. Amma dai ko da aunawa mutum ya yi da cewa anya zai so shi bayan mutuwarsa Allah ya wargaza kan 'ya'yansa, zai so wannan, ya auna ga kansa, to za a so wa manzan Allah? To Allah ya mana jagora. Wannan shine darasin farko da ke cikin wannan karatu.
Darasi na farko, a fara'a Ummar Darda'i mubtazilatan faqala laha ma sha'nuki qalat akhuka Abu Darda'i laysa lahu hajatun fid dunya. Wannan ma muna da matsala a yau akan wannan. Abinda nan Salmanul Farisi ya nuna cewa ashe yan uwantaka tana da haƙƙi. Idan ka ga ɗan uwanka ya samu kuskure a cikin tafiya, ba zira masa hajar mujiya za ka yi ba, ya kamata ka yi masa nasiha. Wani e, ina ganin kaza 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 kaza, da za a gyara kaza, da za a yi kaza, ya fi kyau. To amma a yau abin da ke tsarin mu, idan mutum aka ga yana yin wani abu, kowa sai zuba masa hajar mujiya. Idan ma na halaka ne, sai idan mutum ya halaka kana a ce to ba ga irin ta ba, ba to ai to ba halinsa ba kenan. Ina haƙƙin yan uwantaka? Kaga babu, an sariyar da shi. Wannan ya kamata mu kula da wannan. Yan uwantakan nan ba aba ce mai sauƙi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya addinin musulunci sai da ya sa mata shinge saboda kada a taɓa mutuncin yan uwantaka. To amma nan kowane mu ya san Salman al-Farisi ya ba da haƙƙi na yan uwantaka, tun da ya ga matarsa ba ta kula da kanta. In ka ga mace ba ta kula da kanta, ka san akwai matsala. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa aw man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghair mubin. Yan ado, yan kwalisa, kaga mace ba ta adam, ba ta kwalisar, ai ka san lamari ya ci turmin danya, akwai abin da yake damunta. Ya tambaye ta, ya bincika me yake faɗuwa ne. Ummu Darda ta ce haba, ta ce kamar me? Ya ce to ai na ga gidan nan ba a girki, gidan nan ba a kula da shi, ke kanki ga kinan ba kya kula da kanki, kamar ba ki da miji. Ta ce haba Salmanu, wannan dan uwan naka ba ruwansa da duniya, ya gama da duniya. Kaga ya ji matsala. To shiru yayi? Ai kaga in zamaninmu ne sai ya shiru, ya lallaba su gaisa, shikenan ya tafi sai ya bashi da matsala. To saboda haka abin da Abin da da'i ya sai ce to wannan aiki ya same ni. Yayo masa abinci, ya ce to bismillah a Salmanu. Ya ce a'a, tare za mu ci abincin nan. Ya ce to ai ni azumi yake. Ya ce to ba zan ci ba sai da kai, idan ba za ka ci ba kuma zan je wani guri in samu abinci. Ya ce a'a, ai abin bai kai can ba. Suka ci abinci, kaga ya sa ya karya azumi. To wannan na riga na faɗi hukuncin ko hikima da ke cikin wannan. A nan kaga idan ka ga ɗan uwanka cikin matsala, ƙoƙari za ka yi ka ba shi shawara yadda zai fita a cikin wannan matsala, ka ba shi shawara kada ya fada haɗarin da ya fi wannan, domin dukkan matsala akwai matsala a gabanta. Abu Darda'i shi kuma ya bai wa 'yan uwantaka haƙƙinta. A nan abin da nake so mu tsinta, ya kamata kowane mutum a ce yana da wanda zai iya sarrafa shi, ko babu wanda ya kamata ya sarrafa ka irin ɗan uwanka na Allah, irin ɗan uwanka na musulunci. Shi ya kamata ko ma menene zai ce ba dan wani ya sa baki ba. To mutumin da zai ce shi ya zama kai kadai gayya, ko kuma sai abin da ya ga dama, abin da bai ga dama ba ba zai yi ba, to wannan an samu matsala, an samu matsala. Domin yau Abu Darda'i da Allah ya sa yana cikin irin waɗannan mutanen, Salmanu babu taimakon da zai iya yi masa. Amma Abu Darda'i ya mutunta haƙƙi na 'yan uwantaka, ya saurari ɗan uwansa Salmanul Farisi. Abin da ke gaba a cikin wannan karatu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basar wal fu'ad Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk abin da za ka yi magana a kansa, ka zama kana da masaniya a kansa. Salmanu a nan ya san ɗan uwansa yana kan kuskure, saboda me? Fiƙihu na addini ko kuma ilimin addinin musulunci bai ce duniya ka watsar da ita gaba ɗaya ba, bai ce haƙƙin jikinka ka watsar da shi gaba ɗaya ba, bai ce haƙƙin iyalanka gaba ɗaya ka watsar da su ba, bai ce haƙƙin baƙinka gaba ɗaya ka watsar da shi ba, bai ce ka watsar da duniyarka ba. A'a, kula da duniyarka da lahirarka. Wannan shine abin da musulunci yake magana. A nan kaga kamar ana daɗa saita fahimtar al'umma wajen su fahimci meye ma'anar gudun duniya. Domin idan da gudun duniya haka ake yin sa, to da tafiyar za ta tafi a koma yadda nasara suke, haka za a zama. Domin addinin nasara da addinin musulunci ba ɗaya ba ne, ko shari'ar nasara da ta musulunci ba ɗaya ba ce da ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa, wani tajiri ya zo wajen sa ya ce yana son su tafi tare ya bauta wa Allah. Sai ce to tattara kuɗinka gaba ɗaya ka rabu da su, kana ka zo mu tafi wajen Allah. To amma mu a musulunci ba haka ba ne, ba haka ba ne. Da kuɗinka za a tafi tare da kai wajen Allah. To saboda haka kaga a nan ya taimaka wa Salman al-Farisi ƙwarai, ya taimaka wa Abu Darda'i ƙwarai. Abu Darda'i ya zo yana bacci, Abu Darda'i ya zo yana kula da kansa, Abu Darda'i ya zo yana kula da iyalansa, Abu Darda'i ya zo yana kula da duniyarsa, yana kula da lahirarsa. Kaga yan uwantaka ta yi amfani. To wannan shine abin da ya kamata a zamantakewar mu ta kasance haka. Ba birge Allah ne za ka yi ba idan ka ce kai ba za ka kula da duniya ba. Allah bai taɓa faɗar haka ba, annabi bai taɓa faɗar haka ba. Matsalar da Allah ya hana ita ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ce wal akhiratu khairun wa abqa. Matsalar ku ko mutane ba kula da duniyar ku ce matsalar ku ba, a'a, fifita duniyar ku akan lahirar ku. Alhali lahira ta fi abin da ya fi ba shi za a fifita ba fiye da wanda aka fi. To ku wanda aka fin shi kuka fifita akan wanda ya fi, ita ce matsala. Amma babu wanda ya ce musulmi kada ya kula da duniyarsa. Yawwa, ba a ce haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. To wannan ita ce fahimta ta addini tatatta. Shi yasa Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda, ya tsaya ya tsamo dan uwansa. Kuma shi ma Abu Darda'i sai yayi shiru ya bai dan uwan, sai da aka je wajen kulkuwar daka, ma'ana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshen ilimi duka ya ƙare wajen annabi, sai abin da annabi ya faɗa. Da aka je ya kai ƙara, annabi dan uwan nawa fa gaskiya jiya ya fa takura ma, me ya faru? Ya ce to kaga da ya hana ni azumin da nake na nafila, ya sa na ci abinci. Ya ce ɗaya. Ya ce kuma bacci ba na bacci, kwana sallah nake, ya hana ni, ya ce in yi bacci. Biyu, ya ce lalle ina da in kula da iyalaina. Sai ce Salmanu haka aka yi? Ya ce haka aka yi annabi. Ya ce abin da na ce da shi, inna lirabbika alaika haqqan wa inna li ahlika alaika haqqan wa inna li nafsika alaika haqqan wa inna li zawrika alaika haqqan fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Ubangijinka yana da haƙƙi, ba shi haƙƙinsa in lokaci yayi. Kanka tana da haƙƙi, ba ta haƙƙinta in ka abun nan. Iyalanka suna da haƙƙi, ba su haƙƙinsu.
Masu ziyararka suna da haƙƙi, baƙinka ba su haƙƙinsu. Duk mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, shine koyarwar musulunci. To wannan shine abin da na so mu ɗan sai maza Allah ya tabbatar da a Salmanu akan abin da ya yi. Har ma a cikin malamai masu fassara wannan magana, manzo Allah yake gaya wa shi Abu Darda, ya ce Uwaimir, wannan dan uwan naka ya fi ka sanin addini. Amin amin. Babu saumi Sha'ban. Wannan baban zai bayani akan azumin watan Sha'ban. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي النصر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. حدثنا عبد الله، عبد الله يا زنتدمو أن يوسف، أخبرنا مالك، مالك يا بام لاباري، أن أبي النصر، يا كبو أبي النصر، an Abi Salmata, ya karɓo daga Abi Salmata, an Aisha, ya karɓo daga Sayyidatina Aisha, Allah ƙara mata yadda, qalat, ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya kasance, ya sumu, yana yin azumi, hatta na kula, har mu ce la yuftiru, annabi dai to ya kama kenan, ba zai buɗe baki ba. Ma'ana a cikin watan Sha'aban wani bi zai kama ya ta azumi, ya ta azumi, ya ta azumi, kamar sai ya azumce watan gaba ɗaya. La yuftiru wa yuftiru, kuma lokacin Sha'aban din ya zo ya dinka cin abinci, ya dinka cin abinci. Na qulu la yasum, sai mu ce kai, bari dai annabi ba zai azumin Sha'aban ba. Fama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, istakmala siyama sharin, ya cika azumin wani wata, illa Ramadan, sai dai Ramadan. Amma wa ma ra'aytuhu aksara siyaman, ban ga wani watan da manzon Allah ya fi yin azumi da yawa ba, minhu fi Sha'ban, irin watan Sha'ban. To wannan yana nuna mana wato kowane mutum in zai yi magana ta ilimi ya tsaya ya faɗi abin da ya sani, ko ya tsaya iya abin da ya sani. Kaga shi wannan sahabin abin da ya faɗa kenan, to kuma abin da ya faɗa ɗin nan shine iya abin da ya sani. La'allallah akwai waɗanda suka fi shi sani za su faɗi saɓanin wannan. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة أن عائشة رضي الله عنها حدثته قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله، وكان يقول: خذوا من العمل ما تطيقون، فإن الله لا يمل حتى تملوا. وأحب الصلاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما داوم عليه وإن قلت، وكان إذا صلى صلاة داوم عليها. حدثنا معاذ، معاذ يا زنتدمو دان فضالة، حدثنا هشام، هشام يا زنتدمو، أن يحيى، يا كربو دغ يحيى، أن أبي سلمة، يا كربو دغ أبي سلمة، أن عائشة، سيدتنا عائشة رضي الله عنها، الله قال متى يدا، حدثته، ta zantar da shi، qalat, tace: lam yakun alaihi wa sallama, maza Allah tsira da amince tabbata gare shi bai zama ba, ya sumu shaharan, yana azumtar wani wata, aksar min Sha'ban, fiye da Sha'ban. Fa innahu kana yasumu Sha'bana kullahu, maza Allah ya kasance yana azumtar watan Sha'ban gaba ɗaya. To a nan nake so in yi kira ga mutanen da suke a suka ga waɗanda suke azumin Rajab da Sha'ban, su hutar da kansu, masu yi ba za su daina ba.
Masu yi suna da hujja, masu yi suna da lada. Ko da babu wannan hadisin da Imamul Bukhari ya kawo, sai magana ɗaya wacce manzon Allah ya ce wanda ya azumci yini ɗaya, annabi bai toga ciyawa fa, wanda ya azumci yini ɗaya Allah zai nisantar da shi ga barin wutar jahannama bu'dal mashriqaini, kamar nisan abin da ya kai mahudar rana da mafaɗarta. Wannan kadai ai ya isa a ce mutumin da ya ga zai azumi a bashi abinsa. Kuma idan misalin mutane suna ibada kana kwance masu ɗamara, to kai me ka ba su? Me ka ba su in ka hana mutane su yi azumin Sha'aban da Rajab? Kai me ka ba su? Idan suka yi, me za su cutar da kai? Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su dawo daga cewa sai mun yi suka ko sai mun zo da saɓanin abin da aka sani kana za a san mu ko a ji mu. Wannan ya kamata mutane su ji tsoron Allah akan wannan. Wanda zai azumin Sha'aban ya yi Rajab da Sha'aban, a bashe kayansa, a bashe kayansa. Hadisai sun zo da yawa na fadala, hadisai sun zo da yawa na fadala akan azumin Sha'aban da Rajab. Wannan su suna bin sawun wasu hadisan ne, sai ce hadisi kaza bai da rauni, saboda haka masu azumin Sha'aban da Rajab ba su da lada, ba a shar'anta ba. A'a, an shar'anta, an shar'anta. Yawwa, wannan hadisin kadai ya isa ya nuna mutumin da zai dinga azumin Sha'aban to yana da hujja a wajen Allah kuma yana da lada. To gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumin Sha'aban gaba ɗayansa. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa khudhu min al'amali, amma ina sanar da al'ummata aikin da ba na farilla ba, khudhu min al'amali, ku ɗauki aikin da za ku rinƙa yi wanda yake na sa kai ko na neman ƙarin lada, ma tutiquna, abin da za ku iya ɗauka, kada ku ɗauki abin da zai ba ku wahala. Aiki idan na yau da kullun ne, to kada a iba da yawa. In aka iba da yawa, wahalar yi yake yi. Wannan shine shawarar da Annabi Musa ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, sai Annabi Musa ya gan shi ya ce, Annabi Muhammad, har kun gama da Allah? Ya ce eh, ai an sallamo ni. Ya ce to na san dai an baka tsaraba. Ya ce an ba da tsaraba. Ya ce me aka baka? Ya ce sallah 50. Ya ce a'a, ta yi yawa, ta yi yawa. Sallah aikin yau da kullun ne, sallah 50 ta yi yawa, koma a rage. Ya ce to Musa a ya haka? Ya ce in Muhammadu, na san gwagwarmaya da mutane, an aiko ni kafin a aiko ka, ina gaya maka da sani, a je Allah ya rage. Manzo Allah ya koma, Ubangiji ya ce ah, Muhammadu, dawowa kuka yi? Ya ce eh, ai wato na je ne, to dan uwana Annabi Musa ya ce sallan nan da aka ba al'umma ta ko a rage mana wani abu. Ya ce to babu laifi Muhammadu, mun rage 5. Ya dawo ya ce in ragin nan ba na 5 ba ne. Ya koma ya dawo, ya koma ya dawo, ya koma ya dawo, ya koma ya dawo, sai da ta kai sallah 5 ta rage. Ya ce Muhammadu, koma a rage. Ya ce kai Musa, ina jin kunyar Allah, in dai ba ciya za mu yi mun kiya ba, sallah 5 ɗin nan za mu je mu jarraba in Allah yadda. Ubangiji ya ce yaya Muhammadu, da kai da kuke magana? Ya ce a aini dan uwana ne Annabi Musa. Ce to me ake ciki ne? Ya ce a'a, ai maganar sallah ne. To shine ya ce wai a dawo. Na ce a'a, ai Ubangiji ina jin nauyi. Ya ce to shikenan Muhammadu, tunda kaga tayi sai a je sallah 5 ɗin mu za mu ba da 50 ɗin, a je a yi 5 mu mu ba da 50. To ba komai Annabi Musa ya duba ba, aiki na yau da kullun to kada ya zama da yawa, ya zama ɗan kaɗan. Shi yasa maza Allah ya ce ukulufu min al-a'mali ma tutiqun, in za ku ɗora wa kanku aiki na sa kai, ku ebi abin da za ku iya rinka yi kullum.
Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosawa da ba da lada ta overtime hatta tamallu, har sai kun kosa da yi masa aiki na overtime. Wannan duk ana aiki ne akan aiki na tatawu'i, ba aiki na farilla ba. Aiki na farilla baka isa ka rage ba, baka isa ka ƙara ba, ba ƙari ba rage. Abinda Allah ya faɗa na farilla ya iyakance, ya nuna yadda za a yi, ya nuna sadda za a yi, ya nuna ladar da zai bayar. Saboda haka ba ƙari ba rage. Amma wannan na taɗawu'i, kwa ebi da kanka sunansa, ebi da kanka. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosa da ba da ladar aiki na overtime hatta tamallu, har sai kun kosa da yin aikin na overtime. Wa ahabbu salati, mafi soyuwan aikin kirki, Malam Qadir, mafi soyuwan aikin kirki ba a salatu ba kawai, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma duwima alaihi, abin da aka fi dawwama, aikin kirkin da aka fi dawwama shine annabi ya fi so. Wa in kallat, ko da aikin kirkin ɗan kaɗan ne, in dai ana an soma ana yi, to kada a daina. Wa kana iza salla salatan, ya kasance idan wato ya sallaci sallah, ya soma wata sallah ta taɗawu'i, dawama alaiha, to sai dawama akanta. Kaga ya fito, Malam Qadir? Ya kaga ya fito? Wancan ba salatu za a ce ba, a'a, aikin kirki. To wannan shine na salatu din na daga baya. Su wato idan ka saba yin aikin kirki, to wajen da kake aikin kirkin, idan lokacin yi yayi baka zo ba, wajen ne zai dinga tambaya, to wani ko lafiya, ko lafiya, ko lafiya, gashi lokaci kaza yake yin kaza amma bai zo ba. To wannan shine. Babu ma yuzkaru min saumin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa iftari. Wannan babin zai bayani akan yanayin azumin annabi na taɗawu'i da kuma yanayin shan ruwansa a shekara na taɗawu'i. Ba a maganar Ramadana a nan, Ramadana an gama maganarsa, ba ƙari ba rage. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما صام النبي صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا قط غير رمضان، ويصوم حتى يقول القائل: لا والله لا يفطر، ويفطر حتى يقول القائل: لا والله لا يصوم. حدثنا موسى، موسى زنتدمو دان إسماعيل، حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا زنتدمو، عن بشر، يا كربو دغ بشر، عن سعيد بن جبير، يا كربو دغ سعيد بن جبير، عن ابن عباس، يا كربو دغ ابن عباس، Allah ya kara musu yadda, ya ce: ma sama nabi sallallahu alaihi wasallama shaharan, manzo Allah bai taba azumtar wani wata ba kamilan cikakke kaddu da ɗai gairu Ramadan, in ba Ramadan ba, a abin da shi mai wannan riwayar ya sani. Abin da ya sa wannan magana nake nanata mana ita ko ake zowa da ita, saboda su kansu sahabbai malantakarsu ba ɗaya ba ce, wani ya fi wani ilimi. To saboda kaga duk wanda zai magana a kan sha'anin ilimi, to zai yi ne iya abin da ya sani. Maganar saddil ce, amma ba za a ce nan za a tsaya ba, saboda idan aka samu wanda ya fi shi ilimi, dole ya faɗi abin da bai sani ba. Yawwa. Waya su yana azumi hatta ya kula alƙa'ilu, har mai magana ya ce: la wallahi la yuftir. A annabi ba zarciya zai, ba zai sha azumi a cikin wannan watan ba. Wa yuftir, kuma annabi zai ki yin azumin Hatta ya ƙula alƙa'ila, har mai magana ya ce la wallahi la yasum, bana annabi ba zai azumi ba. Ma'ana sai watan ya zo ya kusa ƙarewa kana sai annabi ya soma azumin. To wannan wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan ne saboda ya nuna muhimmancin farilla. Ita ba a jinkiri ga barin lokacinta, ba a canja mata lokaci, ba a rage ta, ba a ƙara ta. Amma abin da yake ba farilla ba ne, wannan kai za ka duba ka gani wani lokaci za ka yi, wani lokaci ne ba za ka yi ba. In ka duba azumi, na kawo mana tarihin abin da ya sa abin nan nasara ya subuce musu. Na kawo mana kisa kwanaki. Ane wa Allah, aka ƙara wa Allah kwana 10, aka ƙara musu kwana 10, aka ƙara kwana 7, aka zo aka ƙara kwana 3, ya zama azumi 50. To daga nan abin ya ɓalɓalce. Saboda me? Saboda Allahn da ya ce a yi masa ya san nawa ne za a iya. Saboda haka ya ce 30 wata ɗaya. To abin da ake na wata ɗaya aka zo aka mai da shi kwana 50, ai kaga dole a gaza. To kuma azumin watan Ramadana ba a canja masa lokaci, da sanyi da zafi da zamanin ruwa da zamanin rani, duk in ya zo Ramadana azumi za a yi, ba kamar wa'ancan da suka canja ba. To amma ita sallah, Allah yana tausaya wa mutane ne. Shi yasa za ka ce sallah tana da lokatai kamar biyar. Tana da lokatai kamar biyar. Na farko, kaga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Tana da sharp time, ma'ana lokacin da lokacin ake son a yi ta. Kaga ya kamata a ce idan aka yi ta ba lokacin ba, ba za a karɓa ba. To amma Allah a cikin rahamarsa sai ya bai wa al'ummar manzan Allah dama kamar haka. Sai aka ce akwai 'yan larura, lokaci daruri, ma'ana lokaci mutane masu larura, kaga ba za su yi sallah da wa'annan ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai mutanen da suke mashagulai, ba lalura ba ce, a'a shagala ce ta samu mutane. Misali, mutum ya je banki, yanzu za a gama, in an jima za a gama, hankalinsa Allah Allah yake a gama ya fita, ga lokacin sallah. Misali ne nake bayarwa. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza ma'anantum fa aqimus sala. Idan aka samu wani abin da yake fusgar hankalin mutum, to ya dakatar da sallah sai hankalinsa ya kwanta, kana a zo a yi sallah. Ba na biyu kenan ba? Na biyu kenan aiko. Lokaci na uku shine lokaci na mutanen da suke da rarura ta zaton rashin lafiya za ta zo masu. In ƙarfe kaza ta yi shine lokacin sallah, amma lokacin ana cikin rashin lafiya, amma yanzu ina da lafiya zan iya yin sallah, sai a ce to kai sallah yanzu. Na huɗu, mutanen da halin tafiya ya kama su, tafiyan nan ta zamanto jadda, ma'ana tafiya ce ta so ake urgently a ga an gama tafiyar. To an ba su dama in aka yi wannan a yi wannan, a yi azahar a yi la'asar a hada a gaba ɗaya a tafi. Wannan duka ba wai Allah baya son wancan ba ne, amma saboda rangwamen Allah da kuma tausayinsa da kuma tafiya akan kwacciyar yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To saboda haka wannan duka lokatai ne na sallah. Na ƙarshe shine alqada'u, lokacin ranko.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan aka bar sallah ba ta da kafara sai a rama ta. In aka yi ta ba sallah aka yi ba? Sallah aka yi. Ba na zaton akwai wani shugaban da zai baka appointment ƙarfe 8 ka je ƙarfe 8 da kwata ko da rabi ya saurare ka. Sai dai Allah, sai dai Allah shi ne zai baka appointment ƙarfe kaza, in lokacin ya wuce ka zo sai ce to sannu da zuwa ku gana. In ban da Allah ba wannan. Saboda haka inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah mai tausayin mutane ne, mai jin kan mutane ne. To sai wanne? Kamilan qattu ghayr Ramadan wa yasuma hatta ha mun gama da wannan. حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر عن حميد أنه سمع أنسا رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن ألا يصوم منه، ويصوم حتى نظن ألا يفطر منه شيئا، وكان لا تشاء تراه من الليل مصليا إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته ولا. وقال سليمان عن حميد أنه سأل أنسا في الصوم. حدثني عبد العزيز، عبد العزيز يا زنتدني دان عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر، محمد بن جعفر يا زنتدني. Abin da ya samo daga Humaid, shi ya ji Anas hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru min ash-shahri, manzo Allah yana wato cin abinci a wata hatta na zuna har sai mun zaci Allah ya suma ba zai azumi ba, ba zai azumi minhu daga cikinsa ba. Wai suma yana azumi hatta na zuna har sai mun zaci Allah yuftira minhu shay'an, ba zai ci abinci a cikin watan ba. To wannan magana ɗazun ce aka ƙarfafa. Wa kana la tasha'u tarahu min al-layli musalliyan illa ra'aitahu. Ba za ka so a ce annabi ka gan shi yana sallah ba face ka gan shi. Ma'ana duk lokacin da ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, to in dai lokacin yayi kana zuwa za ka gan shi yana yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ainihin wato abin da yake na nafila baya somawa ya daina, abin da yake na nafila baya somawa ya daina. Wannan shine ma'anar wannan maganar. Na'am. Wa kana la tasha'u tarahu min al-layl musalliyan illa ra'aytahu wala na'iman illa ra'aytahu. Haka nan lokacin da manzon Allah yake kwantawa ba za ka so ka ga manzon Allah ba a wannan yanayin halin da ka sani, to ille ka gan shi yana baccin. Ma'ana wannan yana nuna mana cewa manzon Allah yana da tsari, lokacin da yake abu kaza in lokacin ya zo shi zai yi. Ba Nasiru ka zo ka samu littafi mana, a samu littafi a ba ma Nasiru littafi. Na'am. Wala tasha'u tarahu min al-layl musalliyan illa ra'aytahu wala na'iman illa ra'aytahu. Qala Sulaiman, Sulaiman ya ce an Humayd annahu sa'ala Anas, ya tambayi Anas fi sawmi a cikin azumi, wato akan sha'anin tsarin azumin manzon Allah. Manzon Allah in ya soma azumi to yana yi ne duk lokacin yin su zaka ga same shi yana yi. In lokacin sallah ne to duk lokacin sallar sa zaka ga yana sallah. In lokacin kwantawarsa ne to za ga ya kwanta. Babu haƙƙin dhaifi fi saumi. Wannan babin zai bayani akan haƙƙin baƙo a cikin azumi. حدثنا إسحاق أخبرنا هارون بن إسماعيل حدثنا علي حدثنا يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثني عبد الله بن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما قال: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث، يعني إن لزورك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا. فقلت: وما صوم داود؟ قال: نصف الدهر. حدثنا إسحاق، إسحاق يا زن تدمو. أخبرنا هارون، هارون يا زن تدمو دان إسماعيل. حدثنا علي، علي يا زن تدمو. حدثنا يحيى، يا زن تدمو. قال حدثني أبو سلمة، أبو سلمة يا زن تدني. قال حدثني عبد الله، عبد الله يا زن تدني ابن عمر دان عمر دان آس، الله قال masa yadda. قال ya ce dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shigo wajena, fa zakara, sai ya faɗi, fa zakara alhadis, sai ya faɗi hadisin a wanda ake magana a kansa, haƙƙin baƙo a cikin azumi. Inna li zawrika alayka haqqan, ma'ana masu ziyararka suna da haƙƙi. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi a kanka. Fa qultu: wa ma sawmu Dawud? Sai na tambaye shi nace: wanne ne azumin Annabi Dawud? Qala: nisfu dahr, ya ce azumin rabin rayuwa kenan. Babu haqqil jismi fi sawmi. حدثنا محمد بن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بجسمك وإنك بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، فإن ذلك صيام الدهر كله. فشددت فشدد علي، فقلت: يا رسول الله، إني أجد قوة. قال: فصم صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت: وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال: نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن مقاتل، محمد بن مقاتل يا زن تدمو. أخبرنا عبد الله، عبد الله يا زن تدمو. أخبرنا الأوزاعي، أوزاعي يا زن تدمو. قال حدثني يحيى، يحيى زن تدني ابن أبي كثير دان أبي كثير. قال حدثني أبو سلمة، أبو سلمة يا زن تدني دان عبد الرحمن. قال حدثني عبد الله، عبد الله يا زن تدني دان عمرو دان عاص، الله قال masa yadda. Qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce maza Allah tsira da amin tabbata gare shi ya ce da ni: ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, alam, ya kai Abdullahi, alam ukhbar, ba an gaya mun ba, annaka tasumun nahara, kai kullun azumi kake yi, wata qumar laila, kuma kana kwana sallah? Fa qul, sai nace: bala ya Rasulullahi, ai haka ne manzo Allah. Qala, sai ya ce: fala taf'al, ce to ka daina yin haka. Sum, kai azumi wata rana, wa aftar, wata rana ka ci abinci, qum, ka tashi kai nafila, wannan wani lokaci kai bacci.
Fa inna lijasadika alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi da yake buƙata ka bashi na hutawa. Wa inna li'ainayka alayka haqqan, idanuwanka suna da haƙƙi da suke buƙata ka ba su na yin bacci. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi da take buƙatar ka bata. Wa inna li zawrika alayka haqqan, baƙinka suna da buƙata, suna da haƙƙi da suke buƙata ka ba su. Wa inna bi jismika an tasuma, wa inna bi hasbika, ya ishe ka an tasuma, kai azumi kulla shaharin, kowane wata, salasa ayyamin, kwana 3. Fa inna laka bi kulli hasanatin, kowace hasana kana da ashara amsalha, irin ta 10. Kaga idan kai azumin kwana 10, kwana 3, kaga kana da azumin kwana 30 kenan. Fa inna zalika siyamu dahri, wannan shine azumin wato rayuwa gaba ɗaya, wato lokaci. Fashadattu, aikuwa sai na kibin maganar annabi, sai na takura wa kaina, fashuddida alayya, sai kuma yau da gobe ta takura min. Qultu, sai na ce, ya rasulullah, ya manzo Allah, inni ajidu quwwatan, in aka ce ika za, sai ce annabi wallahi zan iya sama da haka. To ika za, sai ce zan iya sama da haka. Qala fasum siyama nabiyillahi Dawud, kai azumin Annabi Dawuda, wala tazid alai, kakka kara. Fa kana Abdullahi, sai da Abdullahi ya kuli, yana cewa ba da ma kabira, bayan ya girma, ma'ana bayan tsufa ya zo masa, ya laita ne ce ina ma dai qabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma dai na karɓi wannan rangwamen da sassaucin da annabi ya nemi in yi wa kaina. Saboda wato Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin munajatin mu da shi yana cewa wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba, abin da da kyar za mu ɗauke shi, Allah kada ka dora mana shi. To saboda haka shi sai zama kullum kwana sallah yake, yini azumi. To ai kaga nan an tauye haƙoƙi da yawa. To saboda haka a ƙarshe jikin nasa kuma ya taɓu, jikin ya yi slack gaba ɗaya. To wannan shi yasa ya ce to na ƙwari kaina, da na sani da na karɓi shawarar annabi na rinƙa yin abun nan kaɗan kaɗan.
Wani akan makalla saboda a babin nawafilu ne shi yasa da aka ce kada yayin ne.
Eh?
Saboda a babin nawafilu duk da an hana shi yayi.
Saboda?
Babin nawafilu ne, babin nafila ne.
Eh, shi ka magana ne. Ya magana ne, haka ne. Ɗazun ai na Nana ta akan cewa duk wannan abun ana magana ne akan abu na nafila ne, ba na farilla ba. Na farilla babu masaka tsinke a kai, babu cewa ebi kaza bari kaza, babu shi a farilla. To shi kuma wannan da yake kullum fa kwana sallah yake, kuma kullum yini azumi yake, ai kaga dole in aka tsufa a samu matsala. Saboda shi dan adam idan akwai sauran kurciya a tare da shi, to akwai energy, ma'ana akwai hayawiya mai ƙarfi wacce take tura wani rashin ƙaramin rashin lafiya, wani rauni sai ta ture shi. To idan shekaru suka soma zuwa, yau kuɗan matsala, idan shekaru suka soma zuwa, to wa'annan energy ɗin sai zama sun yi rauni. Mutum sai zama yan rashin lafiya kaɗan sai ta maki mutum, kuma da an motsa kaɗan sai ka ji an gaji. Shi yasa wani likita yake cewa idan ka shekara 50, kada ka ce ba za ka yi bacci ba, za ka kwanta ba sai kana jin bacci. Kada ka ce ba za ka huta ba sai ka ji ka gaji. A'a, da ka taɓa aiki kwanta ka huta. Da lokacin bacci ya yi kwanta baccin ya same ka a kwance. To shi wannan shine in aka yi haka to sai a daɗe ana gungurawa. Amma in aka ce a takura, a takura, a takura, to shi jikin zai zo gaba ɗaya tattake har likito. To shi ne. Na'am. Amin, amin. Sai wanne ne? Babu saumi dahabi. Wannan duk za ta bayani akan azumi na wato dindindin ko na har abada. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقلت له: ما قلت بأبي أنت وأمي. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام، وهو أفضل الصيام. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زنتدمو، أخبرنا شعيب، شعيب يا زنتدمو، عن الزهري، يا كربو daga malam Zuhri. قال يتي أخبرني سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب يا زنتدني، وأبو سلمة da Abu Salamata dan Abdurrahman، أن عبد الله بن عمر، cewa sai dai Abdullahi dan Umar، قال ya ce أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، an gaya wa manzon Allah, أني أقول، ina cewa, والله لأصومن النهار، wallahi ni in na soma azumi wallahi ba zan daina ba, kullum zan dinga yi. ولأقومن الليل, kuma zan dinga nafila tun daga farkon dare har ƙarshen sa, ما عشت, har abada. فقلت له, sai na ce da shi, قد قلت, da annabi ya same ni ya ce an ce ka ce ka ce kaza kaza kaza. Sai ce gaskiya annabi na faɗa, بأبي أنت وأمي. قال, sai ce فإنك, kai, لا تستطيع ذلك, to ba za ka iya ba, ba za ka iya wannan abun ba. Ba wai Allah baya so ba ne, amma kai ne ba za ka iya ba. فصم, kai azumi, وأفطر, ka gari ka ci abinci, وقم, kai nafila, ونم, ka kwanta kai bacci. وصم من الشهر 3 أيام, kai azumin kwana 3 a wata. فإن الحسنة بعشر أمثالها, kyakkyawan aiki za a ba da gomansa, in aka yi ɗaya za Allah zai ba da 10. Kaga in kai azumi uku kana da azumin kwana 30 kenan. وذلك مثل صيام الدهر, shine kawai misalin azumi ne na har abada. قلت إني أطيق أفضل من annabi, ai ina da himma zan iya yin sama da haka annabi. قال فصم يوما وأفطر يوما, ya ce to shikenan kai azumi yau, gobe ka ci abinci. قلت, sai nace, إني أطيق أفضل من ذلك, annabi ni zan iya sama da haka. قال, sai ya ce فصم يوما وأفطر يوما, ka ci abinci yau, gobe kai azumi. فذلك صيام داود, wannan shine azumin annabi Dawud, وهو أفضل الصيام, shi yafi kowane azumi. فقلت, sai nace da annabi, إني أطيق أفضل من ذلك, annabi zan ina da himma zan iya yin sama da haka. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك, babu sama da azumin Dawuda. To shi a nan kada mu ga laifin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato kamar yadda na tunatar da mu, su suna son su nuna wa Allah sun fa yadda da annabi, kuma sun karɓi annabi, kuma duk abin da zai faranta wa Allah da annabi to su fa sai sun iya yin su. Ai akwai wata rana sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka zauna suna muzakara ya junansu. Wannan ya ce kai Allah, Allah mai iko, kai wata baiwa sai Allah. Ya ce me kace, me ka gani ne wani? Ya ce Annabi Adamu gashi Ubangiji ya halice shi da zatinsa, ba wani yasa ya halice shi, ba uwa ba uba. Ai kaga wannan daraja ta kai. Wani ce kuma wani kuma mantawa aka yi da Annabi Musa kalimun lahi. Wani ce ai to ai ku duk kun manta ga ruhun lahi. Suka yi ta dayyaban annabawa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum, sai aka tashi tsaye. Ya ce to na ji abin da kuka faɗa, abin da duk kuka faɗa haka yake, amma duk ɗan da annabi Adam ya haifa ni ne shugabansa. To a irin wannan sai suka yi muzakara na yaya manzan Allah yake bauta wa Allah.
Sai aka ce a annabi yana bacci kuma ya tashi ya yi nafila, kuma yana tare da iyalansa, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai wasu suka ce kai, billahi lazi wannan ba za ta yi ba, annabi dan gatan Allah, mutum ya tsaya ya irin wannan jan jikin, ai lahira sai ai bashi. Kaji maza ma aminta ce wallahi ba za mu yi annabi, wa zai bai wa annabi, wa zai bai wa annabi an gata? Wallahi muna yi wa kanmu alam na shara, mu tashi mu yi alam na shara. Sai wani ya ce wani ka fa zo da magana. Sai ce to in Allah ya yarda daga wannan zaman namu ni da bacci ba dai da daddare ba, sallah zan dinga yi. Sai ce a a a a wani ka fa zo da magana, kai ma fa ka cirza. Ya ce to ni kuwa daga wannan zaman namu ba zan sake kusantar iyalaina ba. Wannan ya ce to ni ko wannan zaman namu ba zan sake cin abinci da rana ba har in mutu. Wannan mitin da aka yi wasa-wasa sai abu ya zama da gaske. Sai ana zuwa ana kai wa annabi complain, wallahi annabi ni fa mijina gaskiya wallahi kwana sallah yake, wallahi annabi na yi na yi na ga dai wallahi kullum kwana sallah yake. A'a, wannan ta zo ta ce wallahi annabi mijina kaga abinci dan na fi dafa ko kallon sa bai, kullum yini azumi yake. Abubuwa ne suka zama haka. To sai annabi ya ce to a ce as-salatu jami'a, ma'ana a ce ana kiran general meeting, kamar a ce ana kiran general meeting, ko a ce a yi shela, sarki yana son ya ga mutane. To shine as-salatu jami'a. Manzo Allah ya hau minbari ya gode wa Allah ya ce to jama'a, na ji wasu mutane sun yi alkawari sun ce ba za su sake bacci da daddare ba, kullum sai kwana sallah. Wasu kuma sun yi alkawari sun ce ba za su sake cin abinci ba da rana sai azumi. Wasu kuma sun ce su za su ma dandake kansu ba za su sake kwazanta iyalansu ba. Ya ce to wallahi ina gaya maku ni na fi ku jin tsoron Allah, kuma ina bacci, ina cin abinci, ina saduwa da iyalaina, saboda haka duk wanda bai tsarin da na yi ba to ba ni ba shi. To wannan duka sahabbai ka ga laifin sahabbai, wato saboda annabi yana ba su labarin al'ummatai na da, al'ummatai na da ga yadda suke ƙoƙari, ga yadda suke ƙoƙari. To shi kuma annabi baya sanya ya ba su darajarsa yadda za su gane yana da bambanci da sauran annabawa. Kuma baya si kullum abin da ke gabansa ba su yake kallo ba, a'a al'umma gaba ɗaya. Su idan suna da wannan himmar to waɗanda za su zo ba. Addinin nan uniform ne har tashin kiyama. To dan an samu wasu jajirtattu masu himma, ka ce kowa haka ne? To shi yasa maza Allah ya ce siru ma'a du'afa'i, a rinka tafiya tare da raunanan mutane. Duk abin da za a yi kada a ce masu himma za a kalla, a dubi raunana. Yawwa, to shine. Amin amin. Mun gama da wannan ko? Babu haƙƙin ahli fi saumi. Wannan babin zai bayani akan haƙƙin iyalai a cikin azumi. Rawahu Abu Juhaifa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan kansa Abu Juhaifa ne ya ruwaito shi, shine shi Imamul Bukhari ya yi masa babi, ma'ana ya sa wa babin suna a kansa. حدثنا عمرو بن علي أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج سمعت عطاء أن أبا العباس الشاعر أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما يقول: بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أني أسرد الصوم وأصلي الليل، فإما أرسل إلي وإما لقيته فقال: ألم أخبر أنك تصوم ولا تفطر وتصلي؟ فصم وأفطر وقم ونم، فإن لعينك عليك حقا، وإن لعينك عليك حظا، وإن لنفسك عليك حظا. قال: إني لأقوى لذلك. قال: قال: فصم صيام داود عليه السلام. قال: وكيف؟ قال: كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. قال: من لي بهذه يا نبي الله؟ قال عطاء: لا أدري كيف ذكر صيام الأبد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الأبد مرتين. حدثني عمرو بن علي، عمرو بن علي يا زنتدمو، أخبرنا أبو عاصم، أبو عاصم يا با لاباري، عن ابن جريج، يا كربو ابن جريج، ya ce sami'tu Ata, annaji Ata, anna al-Abbas, cewa Sayyidi Abbas الشاعر، أخبره, ya gaya masa, أنه سمع عبد الله بن عمر, ya ji Sayyidi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya kuli yana cewa balagan Nabi sallallahu alaihi wa sallama anni, labari ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wa cewa ni asrudu sauma, ina jeranta azumi na nafila kullum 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 kullum, bana shan ruwa, wa usallil laila, kuma ina kwana sallah. Fa imma arsala ilayya, to ɗayan biyu ne, in ma dai annabi aikowa ya ce yana nema na, wa in ma laqitu, ko kuma haɗuwa muka yi da shi. Faƙala, sai ce: alam ukhbar annaka tasumu wala tuftiru wa tusalli? A'a, sai dai Abdullahi, haka ne, an gaya man cewa kai ka ce kwana sallah kake, kana yi ne azumi. Na ce annabi haka ne. Sai annabi ya ce to ka bari, fasum, daga yanzu, daga yanzu, fasum, in ka yi azumi yau, wa aftir, gobe ka ci abinci, wa qum, kai nafila, wa nam, ka kwanta kai bacci. Fa inna li'aynika alayka hazzan, idan ka yana da rabo da yake buƙata ka bashi. Wa inna li nafsika wa ahlika alayka hazzan. Komai ba ne, ban damu ba. Kala, manzo Allah ce fasum siyama Dawud, to in haka ne kai azumin Dawuda. Kala ya ce wa kaifa, yaya? Kala kane su annabi Dawuda ya kasance yana azumi yau, wa yaftiru yawman, ya ci abinci gobe. To saboda haka ne annabi Dawuda la yafirru idza laqa, idan aka haɗu da abokanan gaba baya gudu, baya tsoro, ba a ganin damarsa. Amma mutumin da kullum azumi yake yi, to da an ce a gwabza shine ƙasa da farko, saboda babu ƙarfi, babu ƙarfi. To shi yasa malamai suka ce shafa abin nan, abin ɓadda gashi, aka ce in wajen yaƙi ne ya halatta, ma'ana abin da zai sa gashi baki, to in wajen yaƙi ne ya halatta. Amma misalin namiji ya shafa zai je neman aure, aka ce wannan baya halitta, saboda wannan akwai nau'i na yaudara. Yawwa, to wannan shine. Wajen yaƙi, saboda idan aka ce kasan tsarin yaƙi da nan za a jeru, nan abokanan gaba, nan kuma abokanan rigima, to kowa yana ƙyalla wa ido kallo. Idan aka duba aka ga mutanen duk masu furfura sun yawa, a je kai wannan yanzu za mu yamutse su. In masu furfura suka yi yawa, saboda an san in furfura ta zo babu ƙarfi. To saboda haka zai ce wannan datto in aka shafa bakin gashi aka rufe furfurar, za ce kai zarata fa aka fito, kaga mutane ba mai farin gashi, sai da aka zaɓo zarata, billahi lazi sai mun anya ko ma iya gwabzan mutanen ko ma mu koma. To kaji hikimar.
Na neman aure ba.
Na?
Na neman aure kuma ba.
Ai an faɗa. Ku matsa mashi ya dawo nan, bacci yake. Ku matsa malam Gali, dawo nan, dawo nan kusa da malam Gali, bacci yake yi a can. To sai wanne? Babu saumi. An gama da wani malam Abdulkadir? An gama da shi malam Abdulkadir? Na? Aha. Babu saumi yaumin wa iftar yaumin. Na? Yawa. Fa imma arsala ilayhi wa imma laqitu fa qala qum fa inna li'aynaka alayka hazzan wa inna li nafsika wa ahlika alayka hazzan.
Qala inni la aqwa min zal. Qala fasum siyama Dawud alayhi salam. Qala wa kayfa? Qala kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa la yafirru idha laqa. Anan aka tsaya, baya gudu idan aka haɗu wajen yaƙi. Qala malli bi hadha ya nabi Allah, to annabi ya za a yi har a ce a haɗu da abokanan gaba a ce in gudu, waye ya isa? Ai ba za ta yi ba. Ma'ana yana mamaki yadda za a ce a je wajen yaƙi shi ya gudu. Shi kuma annabi abin da yake duba aqibatul amr, ƙarshen lamari yake duba. Na'am. Qala Ata'un, Ata'u ya ce la adari kaifa zakara siyam al-abad, amma ban san yadda ya ambaci azumin har abada ba. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da min sabata gare shi ya ce la sama man sama al-abad, wanda ya azumin har abada to ba azumi yake ba, saban Allah yake. Yawwa, wanda kullun yana azumi to ba azumi yake ba. Malam Abdulkadir, an ga yadda karatun yake ko? Yawwa, saboda wannan malli bi haza bi hazihi ya nabi Allah tana koma wancan karatun ne. Yawwa. Babu saumi yaumin wa iftar yaumin. Wannan babin zai bayani akan saumi yaumin, azumin yini a kuma ci abinci kashe gari. Yawwa, to wannan shine. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن مغيرة قال سمعت مجاهدا عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صم من الشهر 3 أيام. قال أطيق أكثر من ذلك، فما زال حتى قال صم يوما وأفطر يوما. فقال اقرأ القرآن في كل شهر. قال إني أطيق أكثر، فما زال حتى قال في ثلاث. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زن تدمو. حدثنا غندر، غندر يا زن تدمو. حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو. عن مغيرة، يا كربو daga مغيرة. قال ya ce سمعت مجاهدا، ناجي مجاهد، عن عبد الله بن عمرو، ya karbo daga Abdullahi dan Amr, Allah ya kara musu yadda, abin da ya samu daga manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi. Kala ya ce sum min ash-shahri thalathata ayyamin, kai azumin kwana 3 a kowane wata. Kala sai ce utiqu akthar min zalika, ina da himma ta yin sama da haka. Fama zala hatta mazala bai gushe yana gaya masa ba, hatta kala har ya ce sum yawman wa aftir yawman, to kai azumi yau gobe ka ci abinci. Fa kala sai ce iqra'il qur'an, wannan sabuwar magana ce, ka karanta alqur'ani fi kulli shahrin, a kowane wata, ma'ana ka yi sauka. Kala ya ce inni utiqu akthar min zalika, ina iya sama da haka. Fama zala hatta qala fi thalathin, ya ce to kwana 3. To shi wannan ya sha bamban da wancan. Abin da ya shafi karanta alkur'ani, wannan a bar mutum da mauhibar da Allah ya bashi. Abin da aka tabbatar da shi, makarancin alkur'ani wanda ya saba da shi, in yi awa 4 zai iya sauka. Haka ne shi, in yi awa 4 zai iya sauka. To amma kullum ita shari'a abin da take magana, tana magana ne akan a daɗe ana yi. A'a, ba cin dare ɗaya ba, ba shine maganar shari'a ba. Saboda haka su malamai suke da abin da ake cewa da shi subu'i, shine medium, ma'ana matsakaicin sauka wacce ake son a dawwama a kanta, kwana 7 a yi sauka. Amma wannan ta wata ɗaya ta ordinaren mutane ce, saboda kullum shari'a abin da take magana, tana magana akan siru ma'ad du'afa'i, a tafi tare da raunanan mutane. In ana magana ta ibada, ana magana ta menene, kada a ɗauko masu himma, kada a ɗauko 'yan baiwa a rinka sa su gaba. A'a, raunana su ne za a so mu sa misali da su. Allah ƙara Rahama ga Shehu Malam Muhammadu Rabi'u, baban Halifa. Idan ya ga makaranci da riga mara kyau, zai ce, da Allah duba wannan makaranci ne, ga nan ya sa riga mara kyau. Shi akar makalla, ai ina karatu. Ya ce, to me kake in kana karatun? Ce akar makalla, ai ina shari. Ce to kaji malalaci. Ma'ana shari shine wanda a wata zai yi sauka. To ya za a ce makaranci a ce a wata zai yi sauka? Ai kaga ya zama shirici, shiri ta takai. Wannan abawa abin nan yan kolawa, ƙananan ƙananan almajirai, shikenan a wata a yi sauka. Amma dai mutumin da yake makaranci a ce sai wata zai yi sauka, to a gaskiya takaita. To wannan shine. Amma matsakaici abin da su bayan Allah suka tafi a kansa, to shine cikin kwana 7 a sauka. Shine ake da subu'i. Shehu Ibrahim yana da tsarin nasa subu'i wanda ake yi a kwana 7. To saboda waccan magana da aka faɗa, uklufu min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Shehu Ibrahim abubuwa da suka yi masa yawa, to sai zama sauka biyu kawai yake a mako. Amma kafin abubuwa su yi masa yawa, to zaka ce kullum yana sauka biyu. Abin da ya sa shi ke tsara gonar babansu in hatsi ya kai yadda birai sun soma ɓanna, shi ake sawa ko tsuntsaye, shi ake tsawa yake tsaron gona. Kuma shi tsaron gonar da yake da Alkur'ani yake yi. In ya je tun da asuba, dugu-dugun asuba, ya dinga rera tilawa kenan har sai duhu ya kama. Wani Bafulatani, Barhama Jobe, yake faɗa, irin masu fitowa da shanu su tafi ɗin nan, to sai kullum ya fito sai ya ji Shehu Ibrahim yana ta karatu, in ya dawo sai ya ji Shehu Ibrahim yana ta karatu. To shi bai san karatu ba. To ran nan dai abin ya cizguna shi, ya ce, kai wannan yaro da magana kake, kullum in na fito sai in ji kana ta magana, kana ta magana, in na dawo sai in ji kana ta magana, wace magana kake yi ne? Shehu Ibrahim bai ce da shi komai ba. To kaji wannan saukar. To kuma babansa mutum ne mai jin sanyi. Akwai wani icce a Senegal baya hayaki, to sai Shehu yayo kan wannan iccen sai ya zo ya rinka hura wa mahaifinsa. To kuma in ana hura, yana hura mahaifinsa din, daga tsomawa har ai as-salatu khairun minan naumi, to karatun Qur'ani yake. Daga Bakara zai soma, ana as-salatu khairun minan naumi, yana minal jannati wan nasi. To wannan wa'annan su a duk lokacin da ire-iren wa'annan lokacin, to a haka ake. To lokacin da abubuwa suka yi nauyi, ya zamanto ba hidima ta jama'a da karantarwa da tafiye-tafiye, to sai ya riƙe biyu. Biyun nan bai basu ba har ran da ya rasu. Ta kai Imamu Hassan Sisi yake cewa, da na ga abubuwa sun cakuɗe wa Shehu, ga hidimar jama'a, kuma ga shi yana son karatun nan nasa, in bai kammala shi baya samun sukuni. Sai na ce, Shehu, in siyo maka faifan garmuhu na Mahmudu Halil Husari a rinka sa maka, ma'ana ko da ana hira to kana jin karatun. Sai ce, Hassan, ka banni ni, ko da baka ji ina karatun Ƙur'ani ba, karatun Ƙur'ani nake. Makiyu ɗansa ne ya ce da yawa Shehu idan ya ga ɗakinsa an cika, ga karatunsa, ga mutane sun cika a ɗakinsa, sai ce a kira direba. In aka kira direba sai ya shiga mota, sai ce kawai mu tafi. Da ya ce da shi mu tafi, to dama ya san cewa ba inda za a je, Shehu karatunsa zai kama, sai ya gama subu'insa sai a dawo da shi. To wannan shine. To su masu karatun Alkur'ani a nan babu iyaka. Akwai wanda kullum zai sauka 10, akwai wanda zai yi 20. In ka duba Faidul abin nan, Faidul Qadir, sharhin Jami'u Sagir, wasu saukan ma za ka ce hankalin ɗan adam ba zai ɗauka ba, adadin saukar da suke yi a rana. To wannan shi ba da iyaka, ba kamar azumi ba ne.
Saboda wannan bayi da ta'alluki da wasu abubuwa, amma shi azumi yana da ta'alluki da jikinka, yana ta'alluki da iyalanka, yana ta'alluki da waɗanda suka yi ziyartarka, yana ta'alluki da mustaqbal naka, future ka, domin kama tattaka kawai wani abu ne. To wannan shine domin dargaza jikin naka zai yi in dai ka matsa masa. Duk da yake dai su malamai suna cewa wa idza kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muradi hal ajsadu. Idan jiki, idan rai babba ne, to jikinsa ya shiga uku, ya bani ya lalace, saboda ba hutu, ba hutu. Na'am, to sai wannan babu saumi Dawud alaihi salam. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا حبيب ابن أبي ثابت قال سمعت أبا العباس المكية وكان شاعرا وكان لا يتهم في حديثه قال سمعت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل. فقلت نعم. قال إنك إذا فعلت ذلك هجمت له العين ولفهت له النفس، لا صام من صام الدهر. صوم 3 أيام صوم الدهر. يوا. قلت فإني أطيق أكثر من ذلك. قال فصم صوم داود عليه السلام، كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفطر ولا يفر إذا لاقى. حدثنا آدم، آدم يا زن تدمو، حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو، حدثنا حبيب، حبيب يا زن تدمو، ابن أبي ثابت دان أبي ثابت قال يشي سميت أبا العباس، راجع أبا العباس المكي، كان شاعرا، يا كسانشي مواقي ne, wa kana la yuttahamu fi hadisi, ba a tuhumarsa a cikin zancensa saboda baya ƙarya. Kala ya ce sami'tu Abdullahi Ibn Umar, na ji Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi ya ce innaka latasumu dahra, an gaya min an ce kana azumi kullum ko wata qumu laila, kuma kana kwana sallah. Fa qultu na'am, nace eh annabi, ai haka ne. Kala sai ce innaka kai iza fa'alta zalika, idan ka aikata haka, hajamat lahul ainu, idanuwanka za ta samu matsala, wa nafahat lahul nafsu, rai za ta samu matsala ta kosawa, saboda za a yi ta fama da rashin lafiya. La sama man sama dara, wanda ya azumi na tutur to ba azumi yake ba. A saumu salasa ayyamin, azumin kwana 3, saumu Dawud, azumin Annabi Dawuda ne. Na saumu dahari kullihi, azumin rayuwa ne gaba ɗaya. Qultu, sai nace fa inni utiqu aksara min zalika, ni zan ina iya sama da haka. Qala, sai ya ce fa sun sauma Dawud, kai azumi irin na Annabi Dawud. Qultu, sai nace fa inni utiqu aksara min zalika, zan iya yin sama da haka. Qala, sai ya ce fa sum sauma Dawud, kai azumin Annabi Dawuda. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana azumi yau gobe ya ci abinci. Wala yafirru idza laqa, hakan tasa ya tsufa da ƙarfinsa, in aka haɗu fagen daga baya gudu, baya tsoro. حدثنا إسحاق ابن شاهين الواسطي حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن أبي قلابة قال أخبرني أبو المليح قال دخلت مع أبيك على عبد الله بن عمرو فحدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر له صومي فدخل علي فألقيت له وسادة من أدم حشوها ليف فجلس على الأرض وصار الوسادة بيني وبينه فقال: أما يكفيك من كل شهر 3 أيام؟ قال: قلت: يا رسول الله. قال: خمسا. قلت: يا رسول الله. قال: سبعا. قلت: يا رسول الله. قال: تسعا. قلت: يا رسول الله. قال: 11. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صوم فوق صوم داود عليه السلام، شطر الدهر، صم يوما فأفطر يوما. حدثنا إسحاق، إسحاق يا زن تدمو دان شاهين الواسطي، حدثنا خالد بن عبد الله، خالد بن عبد الله يا زن تدمو، عن خالد الحذاء، يا كربو خالد الحذاء، عن أبي قلابة، يا كربو أبي قلابة، قال يتي أخبرني أبو المليح، أبو المليح يا زن تدمو، قال يتي دخلت ناشقة ما أبيك، tare da babanka, ala Abdullahi Ibn Umar, wajen Abdullahi dan Umar. Fa haddasani, sai zantar da ni, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, zukira lahu sawmi, an gaya masa azumi na da nake na kullum. Fa dakhala alayya, sai shigo wajena. Fa alqaitu lahu saratan, sai na turo wa annabi matashin kai, min udamin, na fata, hashuha, abin da aka cike ta da shi, alif, wato ciyawa ce. Fajalasa, sai ya zauna, alal ard, a ƙasa, ma'ana sai manzo Allah da na turo masa abin matashin kan sai ya zauna ƙasa. Wasara lusaratu baini wa bainahu, sai zama abin da annabi yake nufi ya zama na kishingida da sashi, shi kuma ya kishingida da sashi, shi yasa bai zauna a kai ba. Faƙala, sai ce: amma ya kafi ka min kulli shaharin salasa, yanzu a wata ɗaya kai azumin kwana 3, ai ya ishe ka. Ƙala, qultu, sai na ce: ya Rasulullah, na ce manzan Allah, ai zan iya ƙasa da haka. Ƙala: khamsan, to kai azumin kwana 5 a wata. Qultu: ya Rasulullah, ce manzan Allah, ma'ana kawai kamar dai magana ɗazun cewa zai iya sama da haka. Ƙala: sab'an, ya ce to kai bakwai. Qultu: ya Rasulullah, ce manzan Allah. Ƙala: tisa, ya ce to kai tara. Qultu: ya Rasulullah, ce manzan Allah. Ƙala: 11, ya ce to 11. Suma ƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce da ni: la sauma fawqa saumi Dawud, to ina gaya maka babu azumi saboda azumin annabi da babu azumi sama da azumin Annabi Dawuda. A shaɗaru dahri, azumi ne na rabin rayuwa. Sum yawman, kai azumi yau, wa aftir yawman, ka ci abinci gobe. Na'am, gani ko? Babu siyami ayyamil bidi 13 wa 14 wa 15. Wannan zai bayani akan azumin ayyamul bidi da ake faɗa, wato daren 13 da daren 14 da daren 15, wa'annan su ne al'ayyamul bidi. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا أبو التياح قال حدثني أبو عثمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. حدثنا أبو معمر، أبو معمر يا زن تدمو، حدثنا عبد الوارث، عبد الوارث يا زن تدمو، حدثنا أبو التياح، أبو التياح يا زن تدمو، قال يتي حدثني أبو عثمان، أبو عثمان يا زن تدني، عن أبي هريرة، أبن دي سامو دغ أبو هريرة، قال يتي أوصاني خليلي، masoyina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi man wasici, bi salasin, da abubuwa guda uku: siyami salasa ayyamin min kulli shahrin, kowane wata in yi ƙoƙari in azumin kwana 3, wa raka'atay duha, da kuma raka'o'i guda biyu na walluha, wa an utar qabla an anam, duk yadda za a yi sai na yi wuturi kafin in yi bacci. Babu man zara qauman falam yuftir indahum. Wannan babe ne zai bayani akan wanda ya ziyarci mutane yana azumi, to ba lalle ba ne ya karya azuminsa. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد وهو ابن الحارث حدثنا حميد عن انس رضي الله عنه دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم سليم فأتته بتمر وسمن، قال: أعيدوا سمنكم في سقائه وتمركم في وعائه فإني صائم. ثم قام إلى ناحية من البيت فصلى غير المكتوبة، فدعا لأم سليم وأهل بيتها، فقالت أم سليم: يا رسول الله، إن لي خويصة. قال: وما هي؟ قالت: خادمك أنس، فما ترك خير آخرة ولا دنيا إلا دعا لي به. قال: اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له، فإني لم أكثر الأنصار، فإني لمن أكثر الأنصار مالا. وحدثتني ابنتي أمينة أنه دفن لصلب مقدم حجاج البصرة بضع وعشرين ومائة. وحدثني ابن أبي مريم أخبرنا يحيى ابن أيوب قال حدثني حميد سمع أنسا رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن مثنى، محمد بن مثنى يا زنتدمو، قال يتي حدثني خالد، خالد يا زنتدني، وهو ابن الحارث، شيني دان حارث. حدثنا حميد، حميد يا زنتدمو، an Anas, ya karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce da halar Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya shigo ala Ummi Sulaimin, a bisa Ummi Sulaimin, wato babar Anas, ya zo gidan. Fa'atatu bitamarin, sai ta kawo annabi dabino, wa samnin, da kuma wato mai, ma'ana al'adar su ce akwai man da ake dan haɗawa da dabino ana ci. Kala ya ce fa'idu samnakum, ya ce kuma yadda manku fi siƙa'ihi, a tandunsa, wata murakum, a dabinan kuwa kuma yadda shi fi wi'aihi, a jakarsa, fa inni sa'imun, ni azumi nake. Sun maƙama, sai manzo Allah ya tashi ila nahiyatin, wani ɓangare, min albaiti, na daki, fa salla, sai ya salla ghairal maktubati, nafila. Ma'ana sahabbai sukan yi wa manzon Allah irin wannan, su gayyato manzon Allah ya zo gidansu, su nuna inda suke so annabi ya masu nafila, ma'ana wajen da suke yin sallah, sai annabi nafila wajen, sai zama suna tabarruki da nan annabi ya zauna. Yadda ake cewa Sarki Alhaji lokacin da ya gaito Shehu Ibrahim a nan, sai ce a kan gadon da yake kwanciya a nan yake so Shehu Ibrahim ya kwanta, saboda idan Shehu Ibrahim ya tafi ya samu albarka inda Shehu Ibrahim ya sa haƙarƙarinsa, shi ma ya sa haƙarƙarinsa a wajen, saboda neman tabarruki. To haka sahabbai sukan yi wannan. Sun maƙama ila nahiyatin min albayt, sai ya tafi wani ɓangaren ɗaki da yake dama abin da aka gaito shi nan shikenan. Fasalla ghairul maktubati, sai nafila. Fada ali Ummi Suleiman, sai Ummi Suleiman ya mata addu'a, wa Ahlul Bait, da duk yan gidan aka yi musu addu'a. Faqalat Ummu Sulaiman, sai Ummu Sulaiman ta ce: ya Rasulullahi, manzan Allah, inna li khuwaisatun, ina fada wata buƙata ta musamman annabi a wajenka. Qala, sai manzo Allah ya ce: ma hiya, menene buƙatar ka, Ummu Sulaiman? Qala, sai ta ce: khadimuka, hadiminka, yaranka Anas. Anas annabi, ita ce buƙata ta, khadiminka Anas, kai masa addu'a ta musamman. Fama taraka khaira akhiratin, annabi bai fa wata daraja ta lahira ba face ya roƙa masa ita, wala duniya, ko na alkhairi na duniya, illa da a libihi, face ya yi wa wannan ɗan nawa addu'a da shi. Ƙala Allahumma, maza Allah cewa: Allahumma arzuqhu malan, Allah ka azarta shi dukiya. To kaga wannan yana nuna musulunci, wato wanda yake ganin bai san darajar dukiya ba, to shine bai san musuluncin ba. Dukiya tana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
Yawwa, min quwwatin, ƙarfi. Saboda idan al'umma ta zama ba ta da ƙarfi, to babu abin da za ta iya barkatawa. To wannan zamanin kuɗi su ne ƙarfin wannan zamanin. Saboda haka bai kamata musulmi su takaita wajen neman dukiya ba. Saura da mi ya zamanto akwai manufa a neman dukiyar. Kuma kamar yadda musulunci bai iyakance wa musulmi abin da zai mallaka na dukiya ba, amma dai ya zamanto akwai manufa. Ina so zan yi kaza ne, burina in samu kaza, in samu kuɗi domin in yi kaza. Don in ba haka ba sai zamanto kamar dukiyar ɗan sa'alabata, kawai shi dai dukiyar ta zo, to kuma ta zo fiye da yadda yake zato, to kuma abin sai zama Allah ya raba shi ma da addini, ibada ma ta gagara. Na'am. Allahumma arzuqhu malan, kaga abin da annabi ya so mu roƙa musu kenan. Allah ka azurta shi dukiya, wa waladan, Allah ka bashi 'ya'ya, wa barik lahu, to Allah ka sa musu albarka. Idan kuɗi suna da albarka, to aikin kirki kawai za a yi da su. Idan 'ya'ya suna da albarka, ba abin da za su yi sai aikin kirki. To annabi ya roƙa musu kuɗi da dukiya mai albarka. A to shi Anas ne yake cewa fa inni la min aksaril ansari malan. A yau yake faɗa, ya ce duk ansaru mutanen Madina ba wanda ya kai ni kuɗi. Saboda shi Anas lokacin da manzo Allah ya zo Madina yana yaro, to kowa yana ƙoƙari ya je ya cappa ya nuna wa annabi yayi mara balale da shi, kaiwa a ce a kai ko wani kuɗi ko wani abinci ko wani waye. Ita ta gabata da komai sai wannan ɗan nata. Sai ta ɗauka ta ce annabi, to kowa yana mara balale da kai, yana nuna maka yayi mara balale da kai garin nan, to ni ba ni da wani abu sai wannan yaron, saboda ga nan yayi ma hidima. To shine yake cewa lamin aksar al-ansari malan, na fi dukkan mutanen Madina kuɗi. A haddasa ni ta gaya min ibnati yata Umainatu annahu dufina lisulbi, yake gaya mata ɗansa, wato ɗansa wanda aka binne zuwan Hajjaju a Basara, to an binne masa ɗa 120 banda masu rai 120. حدثنا ابن أبي مريم، ابن أبي مريم يا زن تدمو، أخبرنا يحيى يا زن تدمو دان أيوب قال يتي حدثني حميد، حميد يا زن تدني، سمع أنس يا جي أنس الله قال masa yadda an annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Wato wannan hadisin ba lokaci yayi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.